Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan fa'idar ƙaidaji a jikin ɗan adam. Ƙaidaji dai wanda a turance ake kiransa da Mimosa asperata ya samo asali ne tun daga ƙasar Amerika, wato kudancin Amurka, da kuma ƙasar Argentina, wato arewacinta, zuwa ƙasar Mexico, har ya gangaro mana wannan nahiya tamu ta Afirka, ciki har da Najeriya. Wannan ɗan itace mai albarka yana da tsohon tarihi wanda sai dai a taƙaita ba, wato sai dai a taƙaita ba da bayanin samuwarsa da kuma ainihin daɗewarsa a duniya sakamakon taƙaitar ilimin mai kawo muku wannan shiri a yanzu. Ita dai ciyawar ƙaidaji duk wanda yake ƙauye zai iya saninta, ba ɓoyayya ba ce ba. Yawanci an fi samunta a inda ake da labi ko gulbi ko guri mai danshi ko gaɓar kogi, inda nan ne ma tafi fitowa da samuwa. Ko ma dai menene, ita dai ciyawar ko itacen ƙaidaji yana da ganye ƙanana masu doguwar zangarniya, yana kuma da ƙaya a jikinsa. Bayan jin wannan shiri wanda ta cikinsa ne za a yi ƙoƙarin kawo wa mai sauraro sirrikan da suke cikin ƙaidaji, ko a ce amfanin ƙaidaji ga jikin ɗan adam, mai sauraron zai iya neman wanda ya san wannan ciyawa don kawo masa ita ya amfana da fa'idojinta. In kuma mai sauraro ya san wannan itace, to shi kenan sai mu ce abun nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Ga shirin kamar haka. Sirrikan itacen ƙaidaji ga jikin ɗan adam. Na ɗaya, ana amfani da ƙaidaji wajen magance cutar ciwon sanyi. Wato a nan sai a sami ganyen ƙaidaji, wato a haɗa shi da gari, wato garin ƙaidajin a haɗa shi da zuma da kuma man zaitun. Insha Allahu za a samu waraka daga cutar sanyi. Na biyu kuma, maganin cutar gudawa. Mutumin da yake fama da cutar gudawa, to shi ma zai samu garin ƙaidaji, sai a haɗa da zuma da nonon shanu, wato madarar shanu, sai a gauraya su, su gaurayu sosai, sai a yi amfani da haɗin, da yardar Allah za a dace. Sannan na uku, maganin wato ƙaidaji yana maganin borin jini ko sikila. Ana samun garin ƙaidaji sai a yi shayi da shi, amma da zuma. Za a zuba zuman a cikin shayin maimakon sukari. Bayan an sauke shayin, sai a sami ruwan zamzam a ɗan sirka a cikin shayin, a kuma zuba man zaitun da habbatus sauda, sai a riƙa sha safiya da maraice. In Allah ya yarda za a ga abin mamaki da yardar Allah. Sannan fa'idar ƙaidaji ta huɗu, maganin cututtukan baki da maƙogwaro na jarirai. Wato ƙaidaji yana maganin cututtukan baki da kuma maƙogwaro na jarirai. Ana iya samun dakakken ganye da kuma itacen ƙaidaji a ɗan zuba kaɗan a ruwan zamzam don magance wannan matsala ta jarirai da yardar Ubangiji. Na biyar, maganin fitsarin kwance na yara. Wato ƙaidaji yana maganin fitsarin kwance na yara. Ana iya samun garin ganyen ƙaidaji da itacensa a haɗa da zuma da kuma ruwan zamzam a riƙa ba yara don magance matsalar fitsarin kwance da yardar Ubangiji. Sannan abu na shida, ƙaidaji yana magance matsalar rashin bacci ga yara. Idan yaro yana fama da matsalar rashin bacci ko kuma ya yi ta kuka ya kasa bacci, to a sami garin ganyen ƙaidaji a shafa masa akan idonsa, insha Allahu zai yi bacci nan take ba da daɗewa ba. Sannan abu na bakwai, ƙaidaji yana magance alamun kuturta ko tabanta da suka bayyana a jikin mutum. Idan akwai wasu alamu a jikin mutum da suka nuna cewa na kuturta ne, to a sami saiwar ƙaidaji a ƙona ta, sai a yi amfani da tokar a.
Ake barbaɗawa akan waɗannan tabbuka ko tabbai, insha Allahu za a ga abin mamaki. Sannan fa'idar ƙaidaji ta takwas shine amayar da guba. Wato fa'idar ƙaidaji ta takwas shine amayar da guba. Idan akwai guba a cikin mutum da ake so a amayar da ita, ko wani abinci da ake so mutum ya amayo da shi sakamakon wani dalili da ya haifar da hakan, to sai a jiƙa garin ganyen ƙaidaji a sha, za a sami nasara da yardar Allah. Fa'idar ƙaidaji ta tara shine maganin tari. Fa'idar ƙaidaji ta tara shine maganin tari. Ana haɗa garin ganyen ƙaidaji da zuma da man tafarnuwa da man zaitun ake amfani da shi don magance tari da yardar Allah. Wato fa'idar ƙaidaji na tara shine maganin tari. Ana haɗa garin ganyen ƙaidaji da zuma da man tafarnuwa da man zaitun ake amfani da shi don magance tari da yardar Allah. Sannan amfanin ƙaidaji na 10 shine maganin matsalolin haƙori. Fa'idar ƙaidaji ta 10 shine maganin matsalolin haƙori. Ana amfani da ganyen ƙaidaji, musamman ma ɗanyensa, don magance matsala ta haƙori. Yadda kwa ake yi shine za a samu ɗanyen ganyen ƙaidajin sai a dandaka shi. Idan an dandaka shi ake liƙawa a inda haƙori ke ciwo, ko kuma a haɗa da lemon tsami da ganyen. Za a sami jar kanwa da ruwan ɗumi ake kuskura baki da shi. To insha Allahu shi ma wannan inda an yi shi za a ga abin mamaki. So masu sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da fa'idar, wato fa'idojin ko sirrikan ƙaidaji a jikin ɗan adam guda 10, da fatan za a rinka jarabawa. Allah ya samu dace. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.